Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari ya ce 'yan Najeriya na da wahalar sha'ani wajen gaza fahimtar irin ƙalubalen da ya fuskanta a lokacin da yake jagorantar su. Bayan kuma nasa ɓangaren ya yi iyayensa domin ganin ya ɗora ƙasar akan hanya madaidaiciya. Biyo bayan hukuncin soke nasarar gwamnoni uku da kotunan ɗaukaka ƙara suka zartar tare da ayyana waɗanda suka yi wa jam'iyyar APC takara a matsayin waɗanda suka lashe zaɓe. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce bai kamata buƙatar waɗansu tsirarin alƙalai ta tasiri wajen canja buƙatar miliyoyin mutanen da suka yi zaɓe ba. Hadiman siyasa a gidan tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau sun ce abin da ke shirin faruwa na suɓucewar gwamnati a hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf ba komai ba ne face alhakin yadda madugun Kwankwasiya ya hargitsa musu jam'iyyar PDP da har ta kai ga sun rasa tsayayyen ɗan takarar gwamna kafin babban zaɓen da ya gabata. Dukka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta wanda ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Cikin wani salo da Bahaushe kan ce ɗan kallo gwanin iya kokawa, tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari ya yi mamakin yadda 'yan Najeriya suka gaza fahimtar irin ƙalubalen da ke tattare da kujerar mulkin al'umma, musamman ma irin na wannan ƙasa. Yana mai bayyana su a matsayin waɗansu irin mutane masu wahalar sha'ani ta fuskar jagoranci. Tsohon shugaban na bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da ya da kafar talabijin ta ƙasa wato NTA. A karan farko tun bayan kammala wa'adin zangon mulkin shugabancin ƙasar har sau biyu cikin shekaru 8. Yana mai cewa ya yi iya ƙoƙarinsa domin ganin ya ɗora ƙasar bisa turbar gaskiya a lokacin da yake kan kujerar mulki ta Aso Rock. Wanda kuma mutanen ne ya kamata a ce sun yi alƙalanci wajen tabbatar da hakan, ta la'akari da irin jajircewar da ya yi wajen tunkarar ƙalubalen da ya tarar ya yi wa ƙasar ƙawanya. Har ma dai a ganin Buharin jajircewa ta zama dole sakamakon yadda 'yan gaza gani ke bibiyar duk wani motsinsa da nufin gano gazawa. A kuma shelantawa duniya bisa tunaninsu na ganin su ya kamata a ce na jan ragamar ƙasar ba shi ba. Gabatan zargin irin tasirin da kabal suka yi har ta kai ga ya bar su suna cin karensu babu babbaka a lokacin da yake bisa kujerar mulki kuwa. Tsohon shugaban ya ce ba zai mamaki don hakan ta faru ba, amma dai a iya saninsa cikin makusantansa babu wanda ya karya dokar ƙasa kuma ya kai labari. Batun na tsohon shugaban ƙasa Buhari na zuwa ne a lokacin da shi ma magajinsa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da fuskantar ƙalubale a matakai daban-daban, kama daga kan kunci da tsadar rayuwa zuwa kan na baya-bayan nan da kotuna ke zartar da hukunci kan zaɓukan da aka gudanar a farkon wannan shekara. Baya ga koken Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da ya yi wa jam'iyyar PDP takarar shugabancin ƙasa kan yadda jam'iyya mai mulki ke amfani da ƙarfin iko wajen yin katsalandan cikin sha'anin shari'a. Shi ma tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce bai kamata hukuncin waɗansu alƙalai da ba su wuce uku ko biyar yake yin tasiri kan buƙatar miliyoyin mutanen da suka yi zaɓe ba. Obasanjon na bayyana hakan ne a wani mataki na yin martani ga hukuncin da kotunan ɗaukaka ƙara suka zartar kan waɗansu jihohi uku. Na soke nasarar gwamnonin jam'iyyun hamayya bayan ayyana su a matsayin waɗanda suka lashe zaɓe da hukumar INEC ta yi a zaɓen da ya gabata. Gwamnonin da suka haɗa da na nan Kano da Zamfara da kuma jihar Filato. Hukuncin da Obasanjon ke kallo a matsayin wani mataki na amfani da ƙarfin ikon shari'a wajen sauya abin da mafi rinjayen al'umma suka zaɓa. Wai kuma a ƙasar da ake tutiya da gudanar da mulkin demokuraɗiyya, wanda a ganin dattijan ya zama dole a sauka daga kan wancan layi a kuma koma kan turbar gaskiya. Sai dai a mahanga ta masana shari'a irin su barista Ibrahim A. Sule na ganin babu wani hukunci da kotunan za su zartar da ya saba da dokar ƙasa. Har ma yake cewa da alama mutane na da mantuwa kan yadda ake samun sauyin hukunci daga abin da suke tunanin sun zaɓa, dogaro da gano waɗansu kurakurai da suka saba da ƙa'idojin da doka ta tanada kamar yadda aka gani a waɗansu shekaru da suka gabata.
Kotunan Najeriya, ni a ra'ayina, musamman tun da ni lauya ne, ina ganin suna yin aikin su ne kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama, kuma kamar yadda ita gwamnati aka kasa ta murhu uku: akwai ɓangaren zartarwa, akwai ɓangaren wato majalisa, akwai kuma ɓangaren kotuna. Su kotuna su ne za su faɗi cewa an yi daidai ko ba a yi daidai ba. Kuma abubuwan duk da suka faru a kwanan nan sun faffaru a baya, watakila mutane ne ma dai ba sa iya tuna abin da ya faru na tarihi a baya, shi yasa ake ganin wannan sabon abu ne. Misali, ya faru a 2010 inda kotun ɗaukaka ƙara a wacce ta zauna a Ibadan ta ce gwamna mai ci, wanda na jam'iyyar PDP ne a wannan lokacin, kuma PDP ita ce babban jam'iyya, ta ce ya sauka ya bawa wato Rauf Aregbesola na jam'iyyar AC, wacce AC karamar jam'iyya ce a wannan lokacin. Kuma ba yadda ya iya, haka ya sauka, yana ji yana gani Olagunsoye Oyinlola ya sauka ya bawa Aregbesola, kuma aka rantsar da shi, kuma ya ci mulkinsa kuma har karo ma biyu. Sannan 2003 haka ta faru, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kamar a Anambra ta faru a 2003 inda Chris Ngige na jam'iyyar PDP shi ma, kuma PDP na ita ce babban jam'iyya a wannan lokacin, wato Supreme Court ta ce ya sauka ya bawa Peter Obi na jam'iyyar APGA, wanda APGAn nan a lokacin ƙaramar jam'iyya ce, kuma haka ya sauka ya bashi. In fact, bayan wasu 'yan watanni ma majalisar dokoki ta jihar Anambra ta tsige shi, wato Peter Obi. Peter Obi ya ƙara garzaya kotu, Supreme Court ta ƙara cewa a'a, iya dawo, wannan tsige shin da aka yi ba an yi shi ne bisa faru a baya, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. A 2009 ya faru a Ondo State inda Olusegun Agagu, wanda gwamna ne na jam'iyyar PDP, aka ce ya sauka ya bawa wato gwamna Mimiko na jam'iyyar LP, wanda LP na Labour Party kenan, ƙaramar jam'iyya ce a wannan lokacin. Haka ya faru a 2008 a Edo State inda kotun ɗaukaka ƙara, ma'ana Court of Appeal, ta ce gwamna mai ci na wannan lokacin na jam'iyyar PDP ya sauka ya ba Adams Oshiomhole na jam'iyyar AC, kuma haka abin ya faru, haka ya sauka, babu yadda ya iya, ya sauka ya bashi. To kuma kwanan nan ma ina ganin akwai gwamnan jihar Nasarawa inda kotun wato shari'un zaɓe ta ce shi ma ba shi ne ya ci zaɓe ba, na jam'iyyar PDP ne ya ci zaɓe, saboda haka ya sauka ya bashi. Yanzu shari'a ta tafi zuwa Court of Appeal. To kuma a kwana-kwanan nan ma gashi an ce gwamnan jihar Zamfara na jam'iyyar PDP ne, shi ma ya sauka saboda sakamakon zaɓen bai kammala ba. Court of Appeal ta yi declare din zaɓen inconclusive. Gashi a Plateau ya faru, gashi a Kano ya faru. So ina ganin idan muka kalli abin sosai cikin tsanaki, za mu ce tunda demokaradiyya ta dawo 1999, kotuna suna taka rawar gani, suna ba da muhimmiyar gudunmawa wajen ganin cewa yayin da aka zo zaɓe an bi doka. Bin dokar nan ya kama tun daga wato wayanda aka tsayar sun cancanci a tsaye da su ko ba su cancanci a tsaye da su ba, an bi ka'idar tsaye da su kamar yadda tanajen shi ya kama ƙarƙashin doka ko ba bi ba, zaɓen nan an yi shi daidai ko ba a yi shi daidai ba, da abubuwa makamancin wannan.
Barista Ibrahim Esla kenan, guda cikin masana dokokin ƙasa a nan Kano. Ita ma da take martani ga Obasanjon a nata ɓangaren, fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ce ta yi mamakin jin irin waɗannan kalamai daga bakin mutumin da ake kallo a matsayin wanda ya yi ƙoƙarin yi wa demokuraɗiyya ƙamshin mutuwa a lokacin da ya buƙaci yin tazarce bayan kammala zangon mulkin shugabancin ƙasar nan har zango biyu. Mashawarci na musamman ga shugaba Tinubu kan harkokin yaɗa labarai, Mr. Bayo Onanuga, ke mai da martani ga Obasanjon. Har ma yake ɗora masa alhakin halin da ƙasar ta samu kai tun daga lokacin da ya miƙa mulki ga farar hula a shekarar 1979 da yake sanye da kakin soji, da kuma lokacin da ya mulki ƙasar a mulkin farar hula a shekarar 1999 zuwa shekarar 2007. Da yake ita ma jihar Kano ta shiga cikin jerin jihohi uku da wancan hukunci ya shafa, wanda aka ayyana cewa Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC shine halattacce, sabanin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da hukumar zaɓe ta ayyana tun da fari. Hukuncin da hadiman gwamnatin Kwankwasiya irin su Anas Abba Dala ke da tabbacin bai yi wa mafi rinjayen Kanawa daɗi ba. Don haka ne ma ya ce tun daga lokacin suka dukufa da addu'a har sai sun ga adalci ya tabbata.
Dukkanin wani mutum da ka sani a jihar Kano mai goyon bayan gaskiya, mai goyon bayan adalci, mai goyon bayan gyara asibiti, mai goyon bayan hana daba, mai goyon bayan hana shaye-shaye, mai goyon bayan a tsaftace Kano da kabarna, mai goyon bayan Hizba, muna roƙonsa ya ci gaba da mai yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf addu'a akan Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi akan wannan kujerar gwamna i shekara 8.
Ma wai gwiwa ku ba ta sanyi ba, duba da an yi hukuncin nan kotun farko da ta biyu duk abu ɗaya.
Ana tunanin a ta ukun ma abin da ya faru haka.
Didi da musƙala zarratan ƙofar allura wani ɗan Kwankwasiya da gwiwarsa ta yi kodar. Za mu ci gaba da yin addu'a, Allah da iba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, to Allah zai kare masa wannan kujerar, zai kare al'ummar jihar Kano wannan kujerar. Dan haka addu'a ba dare ba rana. Inda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne ya gina filin Idi, ko mai girma gwamna jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya gina filin Idi, Ganduje izo ya ruguza a gun duk ɗan Gandujiya daidai ne. Ba wai suna yin abun bane wai dan kishin al'ummar Kano, suna yi ne dan me? Dan biyan buƙatar kansu. Idan magana kake ta kishin kasuwancin Kano, mutumin da ije ikalli rumfan mutum shekara 40 ko 50, iyanka gaban bakin rumfar ka isan ma naira miliyan 40 ko 20, gashi nan a kantin Kwari, gashi nan a Ƙofar Bai, gashi nan a kasuwar Dawanau, gashi nan a Jambulo, kasuwannin sun ga duka guraren nan babu abin da ba a yi ba a lokacin.
Amma ba inda aka dinga koke-koke kamar na ita wannan gwamnatin da ta zo ta rushe gaba.
To jiya dai mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo, duk duniya ta gani yadda talaka ya fito ike cewa madalla san barka.
Honorable Anas Abba Dala kenan, babban mai taimakawa gwamnatin Kano a kafafen yaɗa labarai. Sai dai hadiman Ganduje a jam'iyyar APC kanan na mamakin jin yadda Kwankwasawa ke kokawa da ganin cewa an zalunce su. Bayan kuma a cewar Sale Kala Kawo, tarihi ba zai taɓa mancewa da irin ta'annatin da Kwankwasiya ta yi wa al'umma ba, har ma yake ganin lamarin a matsayin alhaki kwikwiyo da ke bin mai shi.
In banda ɗan Kwankwasiya da renin wayo da rashin sanin menene ma kalmar zalunci, har ɗan Kwankwasiya ne zai fito yanzu a Kano yana maganar wai an zalunce shi, an zalunce shi, saboda ku ba ku fahimci zalunci ba, ba ku sanya ake yin zalunci ba. Kun zalunci jam'iyyar PDP, kun lalata ta, kun mata illar da har yanzu jam'iyyar PDP bata shigo hayyacinta ba. Kuka shiga cikin ta kuka zame mata a kan fuka-fiki lalata abokin tashi. Amma yau wai ɗan Kwankwasiya ne zai fito yana magana. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne fa ifice daga jam'iyyar PDP, ya bar gyauransa a ciki, suka ringa sassaƙe jijiyar jam'iyyar PDP. Yau sai da jam'iyyar PDP ta zo ta zama a jihar Kano ko labarin ta ba a yi. Duk ɗan jam'iyyar PDP idan ya kwana ya tashi na ƙara nema muku rashin nasara a gurin Ubangiji, saboda ku ba ku san me ake nufi da zalunci ba, amma ku za ku fito wai kuna maganar wai an zalunce ku. To menene kalmar zalunci ne? Dan Allah, waɗanda suke da ilimin addini a cikin 'yan Kwankwasiya, ku zaunar da su ku karanta musu me mutum yake zama azzalumi. Bai kamata ma ɗan Kwankwasiya ya fito ya ringa maganar an zalunce shi ba. Kun je kotu, mun je kotu, mun fi ku hujja, mun yi nasara akan ku. Kun rena aikin kotu, kun ɗauka kotun da irin wanda ake zama a Miller Road a yanke hukunci a ce wane ne zai yi takara, wane ba zai yi takara ba. Ba haka kotu take ba. Abinda kotu take amfani da shi, hujjar da ka zo da ita, ita kotu za ta yi amfani da shi. Idan kana da hujja ta baka dama, in baka da hujja ta kore ka. To an zo ba ku da hujja, domin ba ku ɗauka cewa kotun za ta yi muku abin da kuke so ba. Ɗauka kuka yi alƙalan kamar yadda Abba da sauran mutane suke yaran Kwankwaso, ɗauka kuka yi alƙalan ma yaran Kwankwaso ne za su yi masa abin da yake so. To ba za su yi ba, domin alƙalai harka ce ta ilimi, harka ce ta hujja kan abin da mutum ya yi. Domin Allah ya isa 'yan jam'iyyar PDP kaɗai ta isa ta hukunta 'yan Kwankwasiya a jihar Kano.
Wataƙila a iya cewa kalaman na tsohon SA Sale Kala Kawo na bisa layi idan an yi hadani da kalaman Rabi Basar Daune na gidan tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, wanda ke mamakin jin yadda Kwankwasiya ke kukan rashin adalci. Bayan kuma a cewarsa madugun Kwankwasiyar shine silar lalata musu jam'iyyar PDP a jihar Kano.
Tun 1999 shi Ahmad Lawan ɗan jam'iyyar ANPP ne, da rijistarsa aka ƙone aka yi jam'iyyar APC, don haka yana cikin jam'iyyar APC. Saɓanin maganar da ake yi cewa shi Abba lokacin da aka ce an tsaye da shi takara a jam'iyyar NNPP babu sunansa a cikin rijistar jam'iyyar NNPP. Wannan lokacin rijistar sunansa tana cikin jam'iyyar PDP, jam'iyyar da suka lalata mana ita suka fita suka barta. Sannan ina so mutane su gane cewa wai maganar kotu ba ta da ikon ta ɗebe ƙuri'u, ya kamata mu sani dukkanin wani abu da yake rayuwa a Najeriya matuƙar a doron ƙasa yake yana da hurumi a kotu, kuma kotu tana da damar ta soke duk wani abu da aka ce an rubuta shi a takarda.
Ba an yi irinsa a Kaduna ba, ta kotun ta ce ba ta da hurumin sokewa, baka gani yayi kamanceceniya da na Kano?
Wannan kotun tana da hurumin ta yi kaza, waccan ba ta da hurumin ta yi kaza. Sannan kuma maganar da ake ta yi cewa wannan kotun ta yi hukunci da cewar Abba ba dan jam'iyya bane, ga yawo kowa a duniya na tabbatar maka da cewa Abba a lokacin da aka tsere shi takara ba dan jam'iyya bane. Ba zai yiwu mutum yana gida yana kwance yana bacci a taso shi a ce ka zo ana ruguza shagonka, ya ɗauko mashin ya taho da cinikinsa sama da miliyan 5, ya zo ya tara an ɗeba cinikin, an ruguza shagon, an ɗeba kayan, ya koma ya tara an ɗauke mashin ɗin, ya koma ya ce Allah ka bi min haƙƙina. Sannan wanda ya wannan aikin ya zaton zai zauna lafiya. Ina so in ga al'ummar jihar Kano cewa jam'iyyar PDP jam'iyya ce wacce aka zalunce mu, muka zauna muka zuba ido, gashi cikin ruwan sanyi Allah ya faranta mana irin abin da jam'iyyar NNPP ta yi da zummar kar jam'iyyar PDP ta yi nasara a Kano. To gashi jam'iyya, gashi abun ya dawo ya biyo su cikin jam'iyyar su, yanzu duk duniya babu mai tashin hankalin Madugu, shukar da yayi ita yake girba yanzu.
Matashi Rabi Basardaune kenan, ɗan jam'iyyar PDP a gidan Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano. Sai dai wannan cece kuce da a yanzu haka ya fi komai ɗaukar hankali a fagen siyasar Kano bai hana wa masu yabawa da ayyukan alheri da masu wakilcin al'umma ke wanzarwa ba, wanda Adamu Abdullahi Karkasara ya ga dacewar ɗorawa daga inda ya tsaya wajen jinjinawa gwanayensa a wannan lokaci da ake cike da tsananin buƙata.
Ka zo da kyakkyawar zuciya da kyakkyawan niyya, ko da wajen nema wasu sun bakanta maka ko sun saba maka, to kai in ka samu dama kai iyayenka cewa ka yafe baya, ka kalli gaba, ka ci gaba da taimakon al'umma. Wannan ɗabi'u ne irin na Sanata Barau Jibrin, wanda kullum buƙatar sa ya za ya taimaki mutane, ya za ya gina rayuwar mutane. Ɗaliban jihar Kano, musamman 'yan Kano ta Arewa, kullum a basu su. Duk wata makaranta da ke jihar Kano yanzu kaɗan ya rage ba a gama zagayawa ana ba su scholarship ba. Wannan aikin irinsa Abba Bichi ya riƙe a Bichi, kullum mutanen Bichi suke mararinsa, suke Allah Allah dama ta zo su ƙara bashi dama, saboda ya kula su a harkar ilimi, ya kula su a harkar lafiya, ya kula su a harkar noma, ya kula su a harkar kaza. Haka Injiniya Sani Bala Tsanyawa shi ma haka ya tsaya ya taimaki mutanen sa a irin wayannan fannonin, shi yasa kullum mutanen suke rungumar su. Yanzu idan ka ɗauko ɗan majalisar nan da nake magana na Borno, wanda yake wakiltar Biyu, Ƙwaya, Shani, Bayo, Mukutar Aliyu Betara, duk Najeriya nan idan ka tafi laliban 'yan majalisu, yana cikin 'yan majalisun da ya tsaya kyautatawa local government ɗin da yake wakilta guda huɗu, ya gina musu ilimi, ya taimake su harkar noma, ya taimake su, ya bunƙasa rayuwarsu, ya yi tituna wanda da idan ka je Biyu abin da aka gani kawai turɓaya a layuka, yanzu in ka je Biyu kowane layi ya samu musu da titi. Da haka muna kira ga al'umma cewa duk wanda ya samu dama ya tsaya ya kyautata wa mutane. Shi sa muke fatan wannan nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu, mutanen Kano za su yi farin ciki, za su ji daɗi, za su yi annishuwa, za su ga gwamnati gwamnati ba irin ta ramuwa ba.
Wannan batu na Adamu Abdullahi Karkasara ya kai mu ga taron da tsohon wakilin Tarauni a zauren majalisar tarayya Honorable Nasir Babal Ila ya gudanar, na rabawa waɗansu mata 200 tallafin injin markaɗe domin dogaro da kai. Cikin waɗanda suka gabatar da jawabai yayin wancan gangami har da Alhaji Abubakar Hashim da aka fi sani da Habu Manaja.
Mai girma Honorable Zakari Habu PA, sky is your limit. Allah kaɗai san inda za ka yi kai a siyasance, ganin yanda kake ɗorawa, kake rungumar kowa naka. Mun yi alfahari da kai. Tun lokacin da kana ciyaman, kana ɗaya daga cikin mutum ɗaya da ya nemi mutanen gidan nan da su bashi mutane ya sa su a cikin tsarin ƙaramar hukuma. Kuma har yanzu suna cikin wannan tsarin ƙaramar hukuma, kuma har yanzu kana biyan su, kuma har yanzu ba a samun kaucewar na wannan abu. Wannan ya sa tafiya da kai take da daɗi, saboda mutum ne jajirtacce, kuma duk lokacin da ya alkawari yana cikawa, kuma abin da ake buƙata a wajen ɗan siyasa kenan. Mu mun yi imani, mun amince kai jagora ne, kuma gidan nan ya yadda gaba ɗaya ya amince kai jagora ne. Yasa duk abin da za ka yi a Kano, ƙaramar hukumar Tarauni, muna tare da kai ba 100% ba, muna tare da kai 1000 bisa 1000 a tafiyar duk da za ka ɗauko a yi a jihar Kano. Yanzu kuma da aka sake yi, duk da murna da ake ta yi da aka yanke hukunci, cikin ikon Allah ya mana daɗi muka samu nasara. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar mana da tafiya ta ceton al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da Kano baki ɗaya.
Bayan kammala jawabin Alhaji Abubakar Hashim ɗin ne kuma sai guda cikin iyaye mata da suka ci gajiyar karɓar injin markaɗe daga Honorable Nasir Baballe Ila, wato Hajiya Binta Gwadabe, ta bayyana jin daɗin wannan kulawa da suka samu daga tsohon wakilin a lokacin da suke cikin buƙata.
Wannan tallafi da Honorable Nasiru Baballe Ila yake yin shi a ƙaramar hukumar Tarauni, ba abin da za mu ce mu mata sai Allah ya sanya alheri, abin da ike nema Allah ya bashi, saboda duk a cikin ƙaramar hukumar Tarauni babu wani jajirtacce da ya taɓa fitowa ya yi irin wannan tallafi na mata sama da 1000. Wancan sati an yi na 1000, yanzu ma gashi an maimaita, ya ba wa mata injin markaɗe wanda zai taimaka musu su yi sana'a, su yi jari don su riƙe kansu. Mu ba abin da za mu ce da Honorable Nasiru Baba da Ila sai Allah ya saka da alkhairi, da irin manyan-manyan gidansa irin su Haruna Mai Shadda, su Manaja, ga su Aliyu Sambo, su Alhaji Wada Garba. Ba abin da za mu ce musu sai Allah ya saka da alkhairi, saboda su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙoƙari a tallafa wa matan ƙaramar hukumar Tarauni don su tallafa su ciyo da 'ya'yansu da matansu, su tallafa musu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bashi abin da yake nema. Duk ƙaramar hukumar Tarauni gaba ɗaya jama'a sun ruɗe, sai godiya suke, sai godiya suke. Allah ya saka da alkhairi.
Hajiya Binta Gwadabe kenan daga ƙaramar hukumar Tarauni. Duka dai akan wannan batu daga ƙaramar hukumar Taraunin Kanan mu tsallaka jihar Jigawa, inda wakilin ƙananan hukumomin Kazaure, Roni, Gwiwa da 'yan kwashi a zauren majalisar tarayya Honorable Muhammad Muktar shi ma ke bin mazaɓan yankunan domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi, musamman ma mata da matasa. Yayin da tawagar ta sauka a garin Daɓi, an jiyo wakilin na faɗin wannan somin taɓa ne kan ƙudurinsa na jin kan mutanen yankin.
Mun yi da dama wanda ya kama daga empowerment, tallafi na musamman na matasa da aka yi 200 aka Zaure, aka wuce Dandi, aka je aka yi irin wannan zagaye, muka sada zumunci, muka wuce Gujiya, shi ma muka sada zumunci a hanya, muka ɗan yi gaishe-gaishe wanda muka ƙara so Daɓi. Yanzu daga nan kuma zami Roni. To wannan duk cikin addu'o'inku da kuke yi da kuma ƙoƙarinku da kuke yi, muke ƙara roƙonku addu'a na cewar Allah ya ƙara dafa mana kuma mu ƙara kawo abubuwa na alkhairi. Wannan so mun taɓi ne yanzu muka fara. Ina mai sanar muku cewa za mu zagaye duk wata mazaɓa a wannan local government guda huɗu, mazaɓa 43. Zan taka da ƙafata duk wata za mu ɗauki mazaɓa guda huɗu wanda zan zagaya in gana da mutanen, kuma a nan ne zan ringa jin matsalolin wa'annan yankunan, wanda daman kwanakin baya na yi tattaki na zo na a'auna wasu ayyuka da ake ƙoƙarin a kawo wa'annan ƙananan hukumomi namu domin ci gabansu. To wannan aiki yanzu haka ana bin diddiginsa, ana processing na wannan aiki, kuma insha Allahu muna sa ran za a ba mu sahalewa ta yin wannan aiki a wa'annan yankunan namu domin ci gaban al'ummar mu.
Honorable Muhammad Muktar na kammala wannan jawabi ne kuma sai aka nemi jin ta bakin guda cikin mutanen garin Daɓi, domin jin yadda suka ji biyo bayan wannan kaɓakin arziki da wakilin nasu ya sauke musu.
Sunana ya Sani Daɗi. Na yi farin ciki sosai da wannan tallafi da mai girma ɗan majalisar tarayya ya mana a mazaɓar Daɗi. Godiya muke sosai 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 sosai. Wannan tallafi jin daɗi ne ga kowane ɗan adam wanda yake da babu ɗan majalisa wanda ya taɓa yin wani irin wannan alheri, wanda ya taɓa ziyar da talakawa a gida gida na wannan alheri. Ta haka godiya muke sosai sosai.
Da wannan kuma mu sake dawowa cikin siyasar Kano, inda guda cikin hadiman Gandujiya Ibrahim Bakaki Mai Goro ke bayyana jin daɗin yadda nasara ke ci gaba da tabbata ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kotunan har karo biyu suka tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano. Wanda a ganin Mai Goron wannan nasara bata tabbata ba har sai da gudunmawar waɗansu mutane na musamman.
Wannan nasara da ya bawa jam'iyyar APC da ɗan takararmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wannan kotu, muna Allah godiya. Ubangiji Allah ya riko da hannunsa, Allah Ubangiji ya sa ya zama alheri ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Mutanen da suke ba da gudunmawa ta addu'a, musamman sarkin dillalan Dabaro Ado, mutumin nan yana ƙoƙari mutuƙa gaya tun da aka ce an shiga cikin harkar shari'ar nan. Ado sarkin dillalai, in ka je ƙofar gidansa kullum aramomi ne ake addu'o'i, a dafa abinci, a yi sadaka, a taimaki al'umma. Mutumin nan kullum a haka yi.
Amma baka ji kuma ita kanta gwamnatin jihar Kano da kuma jam'iyyar NNPP suna cewa ku ban murna, karanku ya kama kura, akwai sauran tsalle a gaba.
Ai yadda muka dogara da Allah a harkar shari'ar nan, muka tafi muna ta addu'o'i bayan Allah, 'yan kasuwa waɗanda aka zalunta aka rushe musu dukiya, ma'aikatan gwamnati mutum 11,000 da aka kora, waɗanda aka sa promotion aka zare musu, mutanen nan mun tabbatar da duk inda za su je ba za su yi nasara ba, domin Allah baya zalunci kuma baya goyon bayan azzalumai.
Amma ana cewa wai in kuka da za ku dawo, ku zo ku dawo da hannun agogo baya.
Ai in Allah yadda al'umma ake addu'o'in nan na fatan alheri ga wannan harkar, in Allah yadda Allah zai taimaki Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo su zo su yi wa al'ummar jihar Kano abin da yake. Kuma muna kira ga jagoran karamar hukumar Ungogo, wato Honorable Badaru Ado Sarkin Dillalai, a riƙe shi hannu biyu biyu, domin mutum ne wanda harkar nan tun da aka ce an haɗu zaɓen nan ya riƙe al'umma, yake taimakon su ba dare ba rana.
Ibrahim Bakaki Mai Goro kenan, tsohon SA a gwamnatin jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin, sai ragowar abokan aiki da suka haɗar da Ibrahim Isaac ɗan Uwaranu, Adam Suleiman Muhammad, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Ɗan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.